Ga ta nan kuna ji, kuma ga takarda nan mun gani ta minister ya sa hannu. 'Yan kasuwa ne wurin kasuwanci guda 10 a babban birni Yamai, duka an dakatashe su. Saboda mi? Saboda sun ƙi biya umarnin gwamnati bisa ga tsarin da gwamnati ta zo mu da talakawa da shi na sauƙi, ta sauƙaƙa su, sun ƙi sauƙaƙawa. Yanzu a hali yanzu yanda ake ciki, an ba su kwana 15 babu mai buɗawa. Kwanan nan 15 in suka yi, duk wanda ya kuskura ya buɗa cikin kwanan nan 15, duk hukuncin da ya hau wuyansa shi ya so. Baya haka ya amma ayi ma umarni ka buɗa, in baka dawo bisa ga tsarin ba, za a kansale kasuwancin ka shekara 5, ba kai ba kasuwanci cikin Nijar. Wannan tsari yayi, wannan tsari yayi, wannan tsari yayi, kuma talakawa suna godiya. Saboda dole a nuna ma mutum akwai mulki. Mulkin nan mulki ne, wani abu ne na Allah ya dan ma wani mutum. Saboda ka ƙarya ne mutum shi kuma ce su babu wanda isa shi musu kaza. Mulki wani gatanci ne na Allah, sai shi na ga dama yana ɗibuwa yana badawa a ɓangare ɓangare cikin duniya. Da haka babu wanda zai sha da mulki. Da haka daga yau duk wanda ya ƙi biyar doka wadda hukuma ta ɗora, 100% talaka na baya gare ku, ku buga sandan mulki. Mun yi rayuwa da 'yan siyasa, mun ga yadda suke zaluntar mutane. Ko mutum abba ka so, sai ka zo ka sa a ruhe yi mishi sana'a, a ɗaure shi, a hana maka.